Wannan dai na zuwa ne awanni kaɗan gabanin gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya adaba da mukaminsa ga zababben gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf. Inda gwamnan na Kano yake cewa majalisar zartarwa ta tsaro ta jihar Kano ta amince cewar daga yanzu duk wanda aka ƙara kamawa da satar waya za a ɗauka kawai ɗan fashi da makami ne. A cewar kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba, ya ce gwamnatin ta Kano mai karewa ta damu ƙwarai da gaske yadda barayin waya ke cin karensu babu babbaka, a lokuta da dama ma har da kashe mutane babu gaira babu dalili. Wanda hakan ce ta sanya gwamnatin ta ga babu wani abu da za ta yi, a ƙarshe dai ta yanke wannan mataki.
Jami'an tsaro suka ba da shawara, gwamnati ta amince cewa ya kamata idan dai har ana so a yi maganin wannan annoba ta kwacen waya, ya kamata a tsauta auren mataki da zai sa al'umma da ko kuma waɗanda suke wannan hali su rage irin abubuwan da wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka ɗau wannan mataki. Kuma idan aka kama irin wa'annan masu mugun hali, dama ba za a ba ma maganar cewa kwacen waya ne kawai, abin da za a yi shine za a ɗauke su a kamar yan fashi ne, saboda yawanci abin da aka lura da su, tunda idan magana ce ta ƙwace da an kai ka wato wajen jami'an tsaro, wajen 'yan sanda ko ma zuwa kotu, za a ga ƙaramin laifi ne da za a iya baka beli. Saboda haka kaga ba a samu cikakken hukunci da horo ba. Isa wato majalisar zartawa ta ce ya kamata a ɗau wannan mataki. A san matakin a ce mutum ɗan fashi ne ba ƙaramin laifi ba ne, saboda haka dole sai an hukunta mutum. Ina kyautata zaton zai zama mataki da za a iya ɗauka. Mataki ne da za a iya ɗauka, kuma majalisar tsaro ta riga ta ɗau wannan mataki. Abin da kawai za ta shi ne ta tabbatar da cewa wannan idan ta kama a je mu kai wannan hurumi majalisar dokoki ta jiha domin a ɗau mataki. Na so in tabbatar maka da cewa za a yi haka.
To sai dai daga bisani wasu daga al'ummar Kano ga yadda suke bayyana farin cikin su da wannan mataki na gwamnatin ta Kano.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Aminu Tahir Ɗandago. Gaskiya mun ji daɗin wannan doka da yasa. Duba da irin rayukan mutane da mutane na suke salwanta a garin nan sanadiyar wannan abu da suke yi. Kuma gaskiya hakan da aka sa shine abu mai kyau. Kawai dai za mu ƙara kira da su kan rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, duk wanda aka sama da irin wannan laifin, matuƙar an bincika an tabbata an same shi da wannan laifin, to a gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma su ma kotuka muna ƙara kira a gare su, dan Allah da Annabi su duba duk wanda aka da wannan laifin, a tabbatar an mai hukunci daidai da abin da ya shuka. Wannan insha Allahu rabbi zai sa duk wani wanda yake shirin yin aikata wannan abun shi kansa ji tsoron aikata. Amma da zarar an ce an kama mutum an ba da belin shi ya dawo, to wani ma fa ya gani ƙarawa zai. Amma ɗaukan matakin tsatstsara a kansu shine abin da ya sa su daina. Kuma na fatan insha Allahu rabbi hakan zai kawo ƙarshen abin a jihar Kano. Kuma Allah ya ba jihar Kano lafiya da kwanciyar hankali.
Sunana Afiya Haruna Ado. Doka ce mai kyau ya kuma tabbatar da ita, saboda a matsayina na mace ina yawo da waya, abubuwan da suke ta faruwa akan matsalar kwacen waya da suke yi har ake nema a kashe mutum. Idan ma an karɓi wayarka abu ne mai sauƙi, amma barka da lafiyar ka, to yanzu su ba sa barin mutum da lafiyar su, an karɓi waya kuma still sai an hallaka ka. Wannan doka na yi matuƙar farin ciki da jinta domin abu ne mai kyau. Ina ga idan aka fara musu haka, wataƙila za a samu sassaucin masu yin wannan aiki.
Amma an ce ana ganin da yawa ko mata kamar akwai sakaci na inda za ka ga jaka ba za a sa waya a jaka ba, sai dai a yi ta yawo da ita a hannu.
Gaskiya mata a wani ɓangaren muna da sakaci sosai, dan zaka ga wata ma dan ta burge ko in ta shiga a saun ta ga wata mace kawai ta ɗauko wayarta ta fara danne danne ko makamacin wani abin. Gaskiya mata muna da wannan sakacin. Sannan duk inda ka je kamata a ce ma ka kuskura ka fito da wayarka, musamman hawa a dai wannan, tunda ba mota bace ta gida da za ka hau, ka san wannan taka ce. To mata muna da wani irin hali mu fito da waya mu daga a cikin adai sau idan mun shiga dan burgewa.
To don burgewa.
Wani zubin mu ɗauko mu ta danne danne, gashi nan dai wani abu ko wani abu dalili ya sa ka fito da wayar taka kai amfani da ita. Su kuma daga zarar sun ga wannan wayar taka za su san yadda za su ƙwace, watakila ma su hallaka ka.
Kuma wataƙila su ba ruwansu da mace ce ko ba mace ba ce.
A su ba ruwansu da mace ce ko ba mace ba ce, amma sun fi misali aka ce idan suka samu mata, kaga ita mace ai tsoro ne da ita, da zara an ce ba ni waya za ta iya mika musu jakan ma gaba ɗaya saboda razanin da take ciki, sabanin namiji.
Wani shawara zaki ba wa mata 'yan uwanki?
To shawaran dai da zan ba mata bai wuce ba shine ko da yaushe mata mu dinga addu'a.
Mu dinga addu'a, insha Allahu in dai kana addu'a, kai addu'an nan ta fito daga gida kamar yadda aka sani a musulunci, to zaka je duk inda zaka je ka da lafiya ba tare da wani abu ba. Bayan addu'a kuma kai ma sai ka kiyaye dan fito da wayar nan, ko wani ne zai kira ka, ko wata waya ce mai muhimmanci, ka tsaya ka yi ta kafin ga hawa a sau. In ka shiga a sau, sa wayar ka a jaka, in ba kuɗi zaka fito da shi ba, shi ma kuɗi kaka buɗe jaka ma yadda wani zai san ma ga abin da ke cikin jakarka. Kawai ka samu ka dan ɗauko kuɗin ka ba kaka wani fito da waya ko za ka yi wani kira ko wani abu, duk wani kira ka haƙura da shi inda za ka shiga a sau, tunda abin ya zama ka, in ba haka kai ba, ba za ka zauna lafiya ba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Suna na Siraja Hamis Ibrahim. To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode wa Allah. Wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta yi, al'ummar jihar Kano mun yi farin ciki ko mun goyi bayan wannan al'amari. Muna fatan wannan gwamnati da za ta kare da ta yi wannan hukunci, Ubangiji Allah ya sa ya bar mulki a cikin nasara. Allah ya bashi nutsuwa kamar yadda yake ƙoƙarin nema mana nutsuwa da kwanciyar hankali a jihar Kano. Muna goyon baya, muna farin ciki. Don dama wannan abin ya jima yana addabar al'ummar jihar Kano.
A jihar Kano.
Wannan doka ta yi kyau sosai da ba, don za ta daƙile wannan abubuwa da yaran suke ta aikata da ba. Musamman wannan ƙwace, musamman ma da abin wayar da kawo ma a ce an kashe mutum ko an yi sanadiyar rayukan mutane. Muna muna da wannan doka gaskiya.
Masha Allah, wannan shine kaɗan daga cikin ra'ayoyi na al'ummar jihar Kano da kewaye dangane da abin da ya shafi a hukunci ko kuma doka, sabuwar doka da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rattabawa hannu dangane da batun masu fashin waya da ƙwacen waya ta hanyar yin amfani da makami wajen karɓar waya ɗin. Hakan yakan sabbaba sau da yawa salwantar rayukan mutane da dama.
Wannan dai na zuwa ne ƙasa da kwanaki 2 bayan da waɗansu gungun matasa da ake wa lakabi da 'yan bakwai suka hallaka mutum bakwai a unguwanni mabambanta da suka haɗar da unguwar Gwangwazo, unguwar Kabara, unguwar Jar Ƙasa sai sauran ɗinki a nan Kano. A wani yanayi da suke lallaɓawa cikin dare ko kuma da sanyin asuba domin dai ƙwatar wayoyin mutane. Har ma dai wasu ganau sun ce an sha jiyo waɗancan matasa na ambata cewa ko da sun karɓi wayar mutum, la shakka sai sun hallaka shi. Domin kuwa irin sabon salon da al'ummar Kano su ma suka ɗauka kenan, wanda a fatan al'ummar Kano hakan zai kawo ƙarshen waɗannan masu fashi da makamin waya da ke hallaka mutane babu gaira babu dalili.